Abbas Ali nake.
To, daga ina, baba?
Daga Maraban Jos.
Daga Maraban Jos.
Nan gehen Maraban Jos Roda fu.
Baba, sai ka ɗaga murya.
Maraban Jos.
Da Allah ba mu guri, dan Allah, haƙuri. Ya haƙuri, ba mu guri. Ka ce sunanka?
Abbas Ali.
Abbas Ali.
Eh.
Daga ina?
Daga Maraban Jos.
Muna sauraron bayaninka.
Yawwa, ni ne shekara 3 kenan yaro na da yamma da la'asar haka ya ɗauke ni. Muka tafi da shi Maraba, na kai kuɗan bakin garma ƙarfe 4. Da ya ajiye ni sai ya wuce wajen masu hoto can gabas. Shikenan na hau kuɗa na hayo da magariba, sai aka ce min ai wasu masu mota sun mammare shi sun ɗauka an neme ni a waya ba a same ni ba. Nace to muka yi bincike, muka yi bincike, ba mu samu ba. Ba mu san wanda suka ɗauke shi ba. An ce an ɗauke shi a mota Golf Saloon, kuma ya wanke mashin ɗin shi, ya buga ki zai ɗauka, aka zo aka mamake shi.
Ciwa?
Shi yaro.
Yaronka?
Eh.
Ya sunan yaronka?
Abubakar yake.
Abubakar.
Eh, ana kiran shi Manga.
Akwai wani bayani da zan yi. Duk wanda ya san yana cikin ɗakin shirye-shiryen nan kuma ba shi da ƙwaƙƙwarar hujjan da ta kawo shi cewa maganar da muke tattaunawa a nan, Isa Baban Shegiya ne ke da hannu akan ɗaukan ɗan uwan shi ko ɗan shi ko yaron shi ko menene, da Allah kar ya ɓata mana lokaci.
Eh, ni ai ina da ƙwaƙƙwara. Jiya ma wanda muka kama mashin ɗin ya zo dattijon a nan.
Yi bayani ba.
Da muka kama shi.
Aka gaya maka amma bubbuge shi kan a ɗauke shi.
Muka duba ba mu samu ba, muka gama nema ba mu samu. Bayan wata 3 sai ga mashin ɗin an zo da shi cikin gidanmu. Ana yin kwana ƙanin shi, ai wannan mashin ɗin wani ne. Wannan wanda suke kawo waken suya ɗin sai muka ce musu to ina kuka samu mashin? Bani nan ma suka tare shi. Sai ce kawo ya sai mashin. Sai ce to wannan mashin Maraba aka sai bulo injin ɗin nan, ba a daɗe ba aka ɗauki wannan yaro. Amma yanzu mu je Maraba da ku a gani. Suna zuwa Maraba wurin da aka gyara mashin, mai gyara ya ɗauko takardar bulo injin ya ba su. Yake lallai mashin ɗin shi ne. Sai muna nan mun zo Kawo za mu je na CID mu ƙara su ta CID, sai aka ce mu koma ga mashin an gani. Mun kawo da Kawo. Da muka koma, wannan mai ɗaukar waken suya muke mashi aiki, sai ce mu yi haƙuri, gobe Asabar su gama kwashe waken su, su tara a gidanmu, muke musu huɗa, za su zo su kai mu inda suka saya Kawo mashin. Shikenan da suka ɗauki waken suya sai suka gudu, sai aka ba su tsoro suka ƙi dawowa. Ranar da kansu ya suka zo, da suka ji ina ta bibiyan su, su ina da lambar shi yayan shi ɗan Birnin Yero. Ina da lambar shi, sai na ta bibiyan shi a waya. Ya gudu. Shi kenan ranar sai da kansu suka zo suka ɗauko wanda ya sayar musu da mashin a nan Kawo. Suka kawo shi CID na wurin Rimi. Sai aka kira ni na zo. Da na zo, shi ma sai ya kira wanda ya sayar mashi. Wanda ya sayar mashi shi ma ya kira wanda ya sayar mashi, suka taru su uku. Wannan ya saya, wannan ya saya. To shi wanda ya saya hannun 'yan banga wanda ya saya ya sayar masu, shi ya yi mata takarda a nan. Aka kawo su nan wajen su Zaro. Su Zaro suka riƙe su, suka kamo wanda suka sai da mashin. Suka ce su ma ga shi ma ga inda ya saya, da Isa Baban Shegiya da Awwal su suka kawo musu mashin ba takarda, shi ya yi mata takarda, shi Dogo.
In ji wa ya ce haka?
Shi Dogo wanda aka kamo ɗin can Kawo.
Ya ce?
Eh, ya ce da Baban Shegiya da Awwal su suka sai da mashin, shi ya mata takarda. To da muka kawo takardun mashin na bulo injin aka gwada nasu bai daidai ba, namu ya daidai. Dama. To na rage maka magana farko sai suka je antiki nasu suka takarda a kama su. To da kansu suka je suka kamo annan ɗin mutane suka zo da su.
Suwa suka kamo su?
Shi wanda ya saya, tsohon ya zo nan jiya da ya gani da zai zo ya magana, shi baban yaron da ya sai mashin ɗin bai zo ya yi magana ba jiya. Yau kuma bai dawo ba. Shi Isa Kabiru. To shi kenan aka zo.
Shi jiya kun haɗa nan?
Eh, mun haɗu da shi. Da ya gani bai samu shigowa ba. Shi Kabiru. Kabiru Lere. To shi kenan aka yi ta mana yawo da hankali, na ɗauki lauyoyi dai duba ba magana, sai dai su ci kuɗi na ba magana. Kawai suka ce ai sun kai su kotu an sake su. Amma ba a kamo su Isa Baban Shegiya ba. Tunda yanzu haka mashin ɗin tana nan wajen Rimi CID ɗin.
Har yanzu?
Tana nan hannunsu yanzu haka sun yaro.
Yanzu wata nawa?
Shekara 3 in sallah babban nan ta zo.
Shekara 3.
Eh.
Lokacin da aka nemi yaronka aka rasa, Akwai takarda ko hukumar da ta taɓa kiranka a waya ta ce maka ka zo ga yaronka an kama shi ko kuma an tuhume shi da wani laifi?
Eh. A'a, ba wanda ya neme mu.
Lokacin da aka nemi yaronka aka rasa, ba wanda ya taɓa kiranka a waya ce ka kawo kuɗin fansa?
A'a, ba wanda ya taɓa kirana.
Sai dai kawai da aka zo aka kama mashin, da aka zo aka kama mashin, aka yi bincike, aka yi bincike, aka ce ga wa'inda suka siyar da mashin. Ko?
Eh.
Kuma ba a kamo su an kawo su gaban ka ka gansu ba?
Ƙwarai kuwa.
Sai dai kawai an faɗi sunayensu.
Eh, an faɗi sunayen su, sai wa'annan guda uku da suka saya su ne aka kawo. Da aka kawo su, na ɗauki barista Rumfa, ya fara mana aiki, ya ci kuɗi. Dan CID suna so ya zo ya yi magana, sai ya ƙi zuwa. Sai mu ta gida. Nan mu ta wuni nan, muka gaji, muka ƙyale nan. Don daga baya na koma wani CP, ya ba wani takarda.
CP ina?
Nan ɗin abun nan. Nan cikin abun nan ɗin Kaduna ɗin.
Na nan Kaduna?
Eh.
CP na yanzu ko?
Eh, na yanzu. Ya bani takardu a hannuna, na zo wajen su. Aka karɓi kuɗi za a je a kamo su, ba a je an kamo su ba. Tun da yanzu haka takardun na gida wanda ya bani.
To, mun gode, Allah saka da alkai.
To yaron ba a gaya mana ga laifin da ya ba. Ba a ce mana ga abun da ya ba, ko da menene da ya yi, ai ka gani an ce mana ga abun da ya yi, sai ga shi an sai da mashin ɗin shi.
Tunda da shi da mashin ba a gansu ba.
Eh, da shi da mashin.
Kuma ba a gaya maka me yayi ba, kuma ba a ce.
Sai ga mashin bayan wata 3.
Mun gode.